Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Don Allah a je a sa bom a hanyar jirgin ƙasan talakawa, a kashe mutane, a ɗebi wasu wanda har yanzu baka san ma adadin mutum nawa aka ɗiba ba. A ce wai wanda ya fito daga Zamfara ne zai zo ya ce maka ya dakatar da kai. Jiharsa yanzu haka, kamar yadda wani ya rubuta a Twitter, an yi wa mata fyaɗe a gaban 'ya'yansu, an yi a gaban iyayensu, an yi a gaban yayinsu, an yi a gaban ƙannansu. Har yanzu ba zaman lafiya a jihar Zamfara. Mataimakin shugaban kwamitin masallacin ɗan Naija ne, baya iya zuwa garinsu. Ɗaya daga cikin manyan 'yan kwamitin masallacin ɗan yankin Sabon Birni ne wanda ba ta shigowa yanzu. Maganan tsaro a ƙasan nan, cewa kada mu yi magana akan tsaro ba ta taso ba.
Akan makalla, a jiya mun samu labari cewa hukumar masallacin Apo ta bayyana dakatar da kai. Shin ko za ka bayyana mana ma menene ya faru haka a kai ga wannan mataki?
To, alhamdulillah, ba wani abu ne mai tsanani ba. Wa'azi ne na yi akan bam da aka sa a hanyar jirgi, aka kashe mutane, aka kwashi wasu, aka tafi da su. Na nuna ɓacin rai.
Shine idan mutane sun lura da wani bala'i ya taso wanda ya ƙarfin kowa, to su koma ga Allah. Da yawa na ga irin waɗannan abu ga social media. Wasu ma cewa suke wai mukami nake nema a bani, wasu suna cewa kuɗi aka bani, wasu ma suna cewa wai ai saboda Abdullahi Adamu sabon ciyaman na APC abokina ne, shi yasa nake kare gwamnati. In gwamnati nake karewa, shi Allah da halicce ne ya sani. Ni ba mutane nake so in faranta ma rai ba, Allah nake son ya ji daɗin abin da nake yi. Ana ganin Nura Halid ana cewa yana da followers kaza, kowa na yaban shi. To wannan abu zai yaɗu ko ina. To idan ya yaɗu ko ina a cikin ƙasar nan, Allah shi kaɗai sa abin zai biyo ba. Domin irin waɗannan abubuwa ba fa wa'azi ba ne, sabon Allah ne, don riya ce. Shi Malam Nura Halid, dalilin ma da ya sa na ba shi wannan shawara ta ai ta gaya ma mutane a ta addu'o'i, a tuba ga Allah, a ta istighfari. Ɗan Sadau sai da muka kai ana sai da lita ta man fetur 4,000. Shekarar mu 10 da wata 6 ba ranar da ba aka ɗan adam ba. Da na ba da shawarar ai ta addu'o'i, ai ta istighfari.
Don Allah a je a sa bom a hanyar jirgin ƙasan talakawa, a kashe mutane, a ɗebi wasu wanda har yanzu baka san ma adadin mutum nawa aka ɗiba ba. A ce wai wanda ya fito daga Zamfara ne zai zo ya ce maka ya dakatar da kai. Jiharsa yanzu haka, kamar yadda wani ya rubuta a Twitter, an yi wa mata fyaɗe a gaban 'ya'yansu, an yi a gaban iyayensu, an yi a gaban yayinsu, an yi a gaban ƙannansu. Har yanzu ba zaman lafiya a jihar Zamfara. Mataimakin shugaban kwamitin masallacin ɗan Naija ne, baya iya zuwa garinsu. Ɗaya daga cikin manyan 'yan kwamitin masallacin ɗan yankin Sabon Birni ne wanda ba ta shigowa yanzu. Maganan tsaro a ƙasan nan, cewa kada mu yi magana akan tsaro ba ta taso ba.
Akan makalla, a jiya mun samu labari cewa hukumar masallacin Apo ta bayyana dakatar da kai. Shin ko za ka bayyana mana ma menene ya faru haka a kai ga wannan mataki?
To, alhamdulillah, ba wani abu ne mai tsanani ba. Wa'azi ne na yi akan bam da aka sa a hanyar jirgi, aka kashe mutane, aka kwashi wasu, aka tafi da su. Na nuna ɓacin rai, na tunatar da masu mulki bayan kasancewar aikinsu ne da suka rantse a kai, a constitution ɗin ƙasa ya ɗora musu. Na tunatar da su cewa talaka fa har kuɗi ya sa don ya sai zaman lafiyan nan, amma bai samu ba. Da haka ku kuma abin da ku masu mulki kuke nuna wa duniya.
Shine damuwar ku kawai ita ce zaɓe. To tun da zaɓe kaɗai kuka sani, to talaka ya ba wa masu 'yan siyasa sharaɗi cewa
Da muke zaɓen nan ya yiwu, duk wanda ma zai ci zaɓen ya ci, don mun san yin zaɓen insha Allahu shine abin da zai kunyatar da makiyan ƙasar nan masu son su tayar da tarzoma a cikin ƙasar nan, waɗanda ba sa son a zauna lafiya a ƙasar nan, musamman ma a arewacin Najeriya. Kuma ni babban abin da ya ƙara bani takaici da Malam Nuru Halid, na zauna da gani sai shi, na gaya mashi fa halin da ƙasar nan take ciki game da zaɓe yana da haɗari. Kuma na ce mashi, tun da ka zo masallacin nan kana suka gwamnati, amma suka nan da kake ta gwamnati har yanzu bai haifa wani ɗa mai ido ba. Kuma ita gwamnatin Buhari yau shekara 7 kana sukarta. To ina ganin ya kamata ka canza siga ta wa'azinka. Abinda nake son ka yi yanzu daga nan har zaɓe, ka riƙa jawo hankalin 'yan Najeriya, musulminmu da kiristanmu, mu koma ga Allah, mu tuba ga Allah, mu yi ta istighfari, mu gyara halayenmu. Kowa ya san tsakanin shi da Ubangiji. Wannan ita ce manufa. Na faɗa mashi, na ja mashi ayoyin Ƙur'ani na Suratun Nuhu, na ce ga umarnin da Allah ya bayar, kuma idan an bi wannan umarni na Allah na a tuba, a yi istighfari, a gyara halaye, a koma gare shi, shi ko shakka babu Allah ya tabbatar mana da za mu samu mafita. Ni abin da ke ce mutane, ko shugaban ƙasar 'yan kama baya son a lokacin shi a ce ƙasa ba ta zauna lafiya ba. 'Yan kama suna cikin rikici kullum, banda faɗa ba abin da suke yi. Abin da ko shugaban ƙasar 'yan kama ke so a ce 'yan kama sun samu walwala, sun samu ƙarin tattalin arziki, sun zauna lafiya, sun samu kwanciyar hankali da lumana, balle wanda ke shugabancin ƙasa. Saboda haka abin da ke ƙarara shine abin nan ya fi ƙarfin kowa. Kuma karantawa Alƙur'ani da Manzo sallallahu alaihi wasallam shi
Na tunatar da masu mulki bayan kasancewar aikinsu ne da suka rantse a kai, a constitution ɗin ƙasa ya ɗora musu, na tunatar da su cewa talaka fa har kuɗi ya sa don ya sai zaman lafiyan nan, amma bai samu ba. Da haka ku kuma abin da ku masu mulki kuke nuna wa duniya shine damuwar ku kawai ita ce zaɓe. To tun da zaɓe kaɗai kuka sani, to talaka ya ba wa masu 'yan siyasa sharaɗi cewa ba zai fita zaɓe a 2023 ba sai an samar da tsaro. Wannan shine abin da na faɗa. To idan wannan laifi ne kenan, wato kashe mutanen ya zama daidai ne kenan, kwashe kuɗin tsaro ya zama daidai ne kenan. Kuma har na kawo misali da a majalisar ƙasa ɗan majalisa ya tashi ya faɗi adadin kuɗin da aka zuba wa tsaro ya silale, ya ce ana ciniki, an mayar da tsaro harkar ciniki, wasu suna samun kuɗi da shi. Na ce to bari in ƙara muku wani, ana kuma kamfen da jinin bayan Allah. Domin abin da ya sa kenan kaga in zaɓe ya kusa sai kashe-kashen ya ƙaru. Wannan ne ya fusata su.
A jiya mun yi magana da Sanata Ɗan Sadau, wanda shine shugaban masallaci na Apo wanda kake jan sallah. Ya ce ya kira ka so ɗaya ɗaya har so bakwai ya maka magana.
Koma ga Allah, masu zarafi su riƙa ba da sadaka a cikin ƙasar. Kwana 5 tak, ga kwana na shida Allah ya kawo mana sauƙi. Tun daga wannan rana yau wata, tun cikin watan Satumba ya zuwa yanzu nake gaya maka, mu da muka kwana 10, shekara 10 da rabi, duk shekara aka kashe mutane. Tun daga Satumba har yau da nake magana da kai, a ƙasar Ɗan Sadau mutum huɗu kaɗai aka kashe saboda addu'a da istighfari. Malam Nur Halid na faɗa mashi wannan magana.
Na ba shi wannan labari, na ce shi ne ya sa nuke son a ba mutane. Allah da ya halicce ni ya san daɗi nike ji, daɗi nike ji yadda kake zato. Amma ina tausan 'yan uwa na da masoya na da masu ƙaunata don suna cikin damuwa. Da yawa sun bugo mani waya. Yaran da ke zagi na a social media da sun san haɗarin da ke tattare da zaɓe ya ƙi yiwuwa, wala da madadin su zage ni da ya bar za su. To ni ba masan su yabe ni, na fi son zagin. A ai mutum zai mana adalci, ko Buba Galadima bai hini suka gwamnatin nan ba da faɗa mata gaskiya. Ka san dai iyaka suka gwamnatin Buba Galadima. Akwai abin da na faɗi game da gwamnatin Buhari wanda ko Buba Galadima bai faɗe shi ba.
Gwamnati za ta kame 'yan ta'adda ta hukunta su ta hana su kashe mutane, ko ba za ta yi ba? In ba ta yi ba, zan ce gwamnati aikinki ne da kika rantse, shugabanni kuka rantse da Alkur'ani, constitution ɗin Najeriya ya ɗora muku wannan hakkin ku hana kashe-kashe. Idan ba ku iya hanawa ba, an yi lokacin da fa cewa a daina kashe-kashe yanci, wato kishin ƙasa ne a Najeriya, ko ba mu san lokacin ba ne. Da ba muna faɗa ba sun ji haushi, da ba muna faɗa ba, da ba su suke taya mu faɗa ba, ba su amfana da cewa a kawo tsaro a ƙasa ba. Yanzu ne kuma idan aka ce a kawo tsaro a ƙasa ya zama barazana ma ƙasa. Yaushe kashe-kashe bai zama barazana, bai zama tunzura jama'a ba, sai ni da nake cewa talaka ya haƙuri. Kullum karatu na kenan, talaka ya haƙuri ya zauna lafiya. Amma zafi wannan yanayin magana ta ce. To ba zan iya cewa ba zan koma ba, ba zan iya cewa zan koma ba, ya danganta wani irin nema na suka yi. In sun neme ni a matsayin in zo liman mai mutunci, wanda in an ga abin da za a ba shi shawara za a mutunta shi, a kira shi a ba shi shawara, zan dawo. Amma in suka zo suka ce min in daina faɗan gaskiya, in daina cewa Najeriya ta zauna lafiya, in daina cewa a daina kashe mutane, to gara in yi dako ya fi min in zama liman.
Daga ƙarshe, wace shawara ke gare ka zuwa ga shugabanni da kuma al'umma na ƙasa?
Saƙona zuwa ga shugabanni shine su lallaɓa. An kai talaka wuya, su lallaɓa shi, su yi haƙuri da koken talaka. Dole ya koka, dole ya koka ma tsadar rayuwa, dole ya koka ma kashe-kashe. Su yi haƙuri da wannan, su lallaɓa talaka kuma su magance abin da zai kawo talakan ya koka. Ba za a kashe mutane ka ce don me muka koka ba. Ya kamata in kana da ƙarfi, in gwamnati tana da ƙarfin da za ta yi hikima cikin dare ta bi wannan ta bi wannan a ce an dakatar da liman, to ta yi amfani da shi wajen hana 'yan ta'adda mana. Liman zai sake magana ne an ba a kashe kowa ba, zai yi magana akan kashe-kashe. Su kuma talakawa su yi haƙuri, musamman mabiyana, su yi haƙuri, suna cin nasara, kar su yi hayaniya. Mu ke da nasara, mu da muke cewa a gyara Najeriya, wallahi mu ke da nasara. Ko tarihi muna so ya tuna mu da cewa mun yi gwagwarmayar mai da Najeriya ƙasa mai zaman lafiya.
Wala na yi musu. Ai na faɗi da ɗiyana da iyalina duk ga masu. Duk wanda ya zage ni na yahe mashi. Nura Halid na yahe mashi. Duk wanda ya ga abubuwan da ya faɗa jiya ba su nuna ko da misƙala zarratin ya yi nadama da abin da ya yi ba, ko ya yadda da abin da muke koke a kan shi. Kuma ba wani abu muke koke a kan shi ba. 'Yan social media masu son su faɗi abin da suka ga dama, mu mun ce mun dakatar da shi ne saboda yana ce ma mutane kar su fito jefa ƙuri'a sai sun tambayi 'yan siyasa sun ba su amsa gamsassa cewa ina zaman lafiyar da suka zaɓa. In ba su ba su wannan amsa ba, kada su fito wurin jefa ƙuri'a. To mu kuma mun san halin da ƙasar nan take ciki. Maƙiya ƙasar nan Da su Malam na Bakin Kogi, waɗanda su suna ganin a sun gaji da irin zaman da ake yi a halin yanzu a ƙasar nan, so suke su kama gabansu. Ba abin da ya rage masu yanzu da su da maƙiyan ƙasar nan face zaɓen nan a gaba yiwu ba, a shiga rikici, a hargutsa mutane, a shiga cikin bala'in da ba a zaton za a shiga. Abubuwan da muka sani game da wannan al'amari ba abin da za mu faɗi ba ne a kafafen watsa labarai. Mu ba maganan muke wanda zai ci zaɓe ba, a'a, mu magana
Magana akan haka sai ya zama to ma kaman an watsa maka fetur ne ka ƙara yin zafi.
Ɗai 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 ɗai, ba na mantawa, daga ni sai shi sau bakwai ina lurar da shi: lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne. Amma kullum ne mashi magana, abin sai ya zama kamar an zuba ma wuta man fetur.
Shin baka ganin inda kun zauna an tattauna kila da an samu wata maslaha daban ba abin da ya faru ba?
To ai na ji hirar taku, na gani kun tambaye shi guda bakwai, to ina misali? Bai kawo ba. Da sai ya kawo misalin abu guda wanda na faɗa wanda ba daidai ba. Wani lokaci na yadda mun zauna ni da shi akan shawarwari, wannan kuma ba matsala ba ce, ana samu zamantakewa na kawowa. Amma fatan ɗin wa'azina, ka je ka duba irin yadda mutane ke bayani a kai. Allah ya sa na zama malami ɗaya tilau a arewacin Najeriya da har Kiristoci ke sauraron wa'azinsa suna yabawa. BBC ta gano a yau ɗin nan an babu mutumin da a Najeriya kakaf aka ambaci sunansa a Twitter da Facebook kamar ni, saboda wannan maganar da ta taso. Maimakon su kawo mun baraka, ci gaba suka kawo mun. Don haka ni ban ce ba na so a zauna da ni a tattauna wata matsala ba, amma ka ce har su bakwai kuma ka kasa kawo ko ɗaya, bai daidai ba. Wataƙila girma ne ya kawo haka. A taƙaice, ko wannan ɗin da sun neme ni, yana zaune aka yi wa'azin a lokacin, yana iya jefa kalmar da zan iya gano cewa da kaza na faɗa. Misali, in maganar zaɓe ce, kamar yadda suke cewa na ce kar a yi zaɓe, kuma ni ba cewa kar a yi zaɓe ba, na ce talaka zai yi zaɓe da sharaɗi. To da ya sai a kira na a zauna da ni ko a faɗa mun da kaza ka ce, ni mutum ne zan iya ɗauka. Amma a fito mun ta hanyar ta bayan gida.
Wala na yi musu. Ai na faɗi da ɗiyana da iyalina duk ga masu. Duk wanda ya zage ni na yahe mashi. Nura Halid na yahe mashi. Duk wanda ya ga abubuwan da ya faɗa jiya ba su nuna ko da misƙala zarratin ya yi nadama da abin da ya yi ba, ko ya yadda da abin da muke koke a kan shi. Kuma ba wani abu muke koke a kan shi ba. 'Yan social media masu son su faɗi abin da suka ga dama, mu mun ce mun dakatar da shi ne saboda yana ce ma mutane kar su fito jefa ƙuri'a sai sun tambayi 'yan siyasa sun ba su amsa gamsassa cewa ina zaman lafiyar da suka zaɓa. In ba su ba su wannan amsa ba, kada su fito wurin jefa ƙuri'a. To mu kuma mun san halin da ƙasar nan take ciki. Maƙiya ƙasar nan da su Malam na Bakin Kogi, waɗanda su suna ganin a sun gaji da irin zaman da ake yi a halin yanzu a ƙasar nan, so suke su kama gabansu. Ba abin da ya rage masu yanzu da su da maƙiyan ƙasar nan face zaɓen nan a gaba yiwu ba, a shiga rikici, a hargutsa mutane, a shiga cikin bala'in da ba a zaton za a shiga. Abubuwan da muka sani game da wannan al'amari ba abin da za mu faɗi ba ne a kafafen watsa labarai. Mu ba maganan muke wanda zai ci zaɓe ba, a'a, mu maganar da muke zaɓen nan ya yiwu, duk wanda ma zai ci zaɓen ya ci, don mun san yin zaɓen
Wannan ba zai yi ba.
Shin ta yaya kake gani, akar makalla, za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya?
Abubuwa biyu za a yi. Na farko, a kawo daidaito a ƙasa, daidaiton rabon tattalin arziki, ba wasu mutane kaɗan su yi handame dukiyar ƙasa su yi ba bakera ba. Na biyu, ya zamana cewa an yi ƙoƙari an samar da kishin ƙasa na gaske a zukatan 'yan ƙasa, domin in ba haka kai ba, wasu ba za a ajiye kuɗin tsaron nan su yi aikin da ya kamata ba. Wasu ne suke kwashe kuɗin tsaron nan, wasu ne suke saida wa 'yan ta'adda labarin asirin da ya kamata a ce ƙasa ce kaɗai take da shi. In za a kai musu farmaki, sai a je a afka wa'yanda ba su ba, su sun sulluɓe. Da haka dole ne a yi ƙoƙari a gyara waɗannan abubuwa guda biyu. Daidaito a rabon tattalin arziki shi zai sa a samu abin nan ɗin jami'a, maganin rikicin jami'a da 'ya'yanmu suke zaune, shi zai kawo maganan tsaro, shi zai kawo zaman lafiya.
Idan da za ka samu ganin Shugaba Buhari ka ba shi shawara ba tare da an yi maka iyakancewa ba, shin wace shawara za ka ba shi?
Ya danganta ga yanayin da ƙasa ke ciki. A wannan yanayi, abin da za a gaya wa shugaba shine ya yi ƙoƙari ya nemi soft landing, sauka mai sauƙi, mai nagarta. Lokaci ya ƙure masa. Hanyar yin haka kuwa shine ya tashi ya kazar-kazar a shugabancinsa. Duk wanda aka ba shi aiki.